Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Allah ya ce ku ciyar fi sabilillahi, wata rana da yi Isra'i da Mi'raji, aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, yana yawo, dama duk Allah ya gwada ma annabi, kaga wannan gidan masoyinka ne aljanna, wannan shine wuri kaza, wannan shine wuri kaza. To da aka yi annabi wuta, sai ya ga wani akwati a tsakiyar wuta, wuta na cin akwatin bal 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 bal, amma akwatin bai ƙone ba. Ce wannan akwatin wane ne, me a ciki? Zaka ce ai wani mutum ne wanda ya shahara a Larabawa, sunan shi Khatamu Da'i. Khatamu Da'in nan in ana maganan kyauta a duniya, in aka kai wurin shi kakar ta kare kenan. Khatamu Da'i kuma bai zo lokacin musulunci ba, zamanin jahiliya ne, kafiri ne. To ya mutu, ga kyauta ga kafirci, ga kyauta ga kafirci. Sai mala'iku suka ce ya Khatamu Da'i ne, kyautan shi ya hana wuta ya ci shi, kafircin shi ya hana ji aljanna, kafircin ya hana ji aljanna. Kaga manzo Allah ce ittaqun nar wa bi shaqqi tamra, ku kiyayi wuta koda da tsagin dabino ne, koda dabino zaka bara ka ba da rabi, kai haka, domin Allah yana son masu kyautatawa. Duk sanda ka kyautata bayan Allah, Allah yana son ka. To shi Allah ce duk abin da kuka yi na alkhairi, komin kaskantansa na sadaka, Allah ya san shi, zai kuma saka maku. Wa nazala.